Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo Tantagaryar 'yar aiki kashi na 21. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta wallafa. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Bayan A'indo ta laɓe ne ta ji hirar da suke yi da shi da dakto abokinsa a kan a zubar mata da ciki, bayan haka kuma a juyar mata da mahaifa. A nan ne ta share hawayenta ta bar asibitin domin ta gano cewa ba Alasan ne babban azzalumi mara imani ba, Bashir shi ne babban azzalumi. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Keke Napep ta tara ta faɗa masa unguwar da zai kai ta, direct ya kai ta gidanta. Ta shiga ta fiddo da kuɗi ta bashi. Zama ta yi a falo ta haɗa kai da gwiwa tana kuka kamar ranta zai fita. Bashir ba irin dubawar da ba su yi ba ba su ganta ba, sai mai gadi suka tambaya. Suka kwatanta masa mai kaya kala kaza, ya ce musu ta fito ta tari mashin ta tafi. Ran Bashir idan ya yi dubu sai da ya ɓaci, don haka bai ma tsaya sauraron dakto ba, ya shiga mota ya fice daga asibitin. Gidansa ya nufa, tun a waje yake ihun kiranta. Falo ya iske ta ta takure waje ɗaya tana zabga kuka. Yana zuwa ya ganta bai yi wata wata ba ya zuba mata naushi wanda ya sa ta ƙara sautin kukan nata. Ya ce, don ubanki raina ni kika yi da za mu je wuri ki gudo ki bar ni. Allah ya isa tsakanina da kai Bashir, kuma ba zan zubar da cikin nan ba, mugu kawai. Nan ne cikin tsawa yake cewa, ke ni ke gaya banzar magana? An maka Bashir, ka yi abin da za ka yi. A'indo ta faɗa cikin hargowa da baƙin ciki. Belt ɗin wandon shi ya zare ya fara lafta mata ba ƙaƙƙautawa. Yana tambayar ta, za ki bari a cire ne ko kuwa? Nan ne ta ce, wallahi sai dai ka kashe ni ba zan yarda ba. Ya yi kyau Aisha, to bara ki ji. Wallahi ko ki yarda ko kar ki yarda sai mun je an zubar da cikin nan ko kuma a yanke igiyoyi uku da ke tsakanina da ke. Duk da bala'in da take ji a mararta sai da ta buɗe baki ta ce, na gwammace ka sake ni saboda zan fi jin daɗi. Zuciya na ɗibar sa, ransa a ɓace, ba ko tsaya tunani ya je ya ɗauko biro da takarda. Ya zo ya tsaya kusa da ita ya ce, damar ki ta ƙarshe, ko ki tashi mu je a zubar ko na baki takardar sakinki. Nan ne ta ce, na faɗa maka ba inda za ni, kuma wallahi Allah ba zan zubar da cikin nan ba. Rubutu ya yi kamar haka: ni Bashir na saki Hassana matata saki uku saboda na kama ta tana zina da wani namijin wanda ba ni ba, kuma ta yi cikin shege wanda ba nawa ba. Yana gama ya jefa mata takardar ya ce, ki tattara ina ki ina ki kafin na dawo ki bar min gida. A kwance take da ƙyar ta buɗe takardar ta karanta abin da ta gani, ya yi bala'in girgiza ta. Zaro idanu ta yi a matuƙar razane ta ce, Bashir ni kai wa sharrin zina kuma ka rasa inda za ka yi dogaro da shi sai zina. Ko sauraron ta bai yi ba ya ja ta ki sai waje ya yarda ita. Daidai shigowar Husaina gidan yayin da jini ya ɓalle ma Indo a nan take. Sumewa ta yi a wajen. Zaro idanu Husaina ta yi a razane, Idrisa da bai ida fita daga gidan ba. Ta madubi ya ga abin da Bashir ya yi ma Indo, da gudu ya fito daga mota ya nufo su. Husaina hankali a tashe ya shiga falon ya iske Bashir yana faman huci. Ba shiri ya ji Idrisa ya kai ma Bashir duka a baki.
Zaro idanu Bashir ya ce, "Kai don ubanka, ni za ka daka. An doke ka ɗan iska wanda bai san darajar mace ba, dama don ka halaka ta ne ya sa ka aure ta. Dama tun da na ji zuciyata ba ta kwanta da kai ba na san kana da wata ɓoyayyiyar fuska a tare da kai." Dambe ne ya kaure tsakaninsu inda Idrisa ya samu sa'a ya kayar da Bashir yana ta jibga. Husaina ce ta ƙwala ihun kiran Idrisa ta ce, "Yanzu ba lokacin faɗa ba ne, ka zo mu kai ta asibiti, ka ga ba ta hayyacinta ga jini da take zubarwa." Sai da Idrisa ya ma Bashir jina-jina sannan ya sauka daga kan shi. Da gudu suka tallafo a Indo suka sa ta a motarsu suka yi asibiti da shi da gudu. Ko da suka isa aka amshe ta aka yi emergency da ita. Nan aka hau kanta don ganin an tsayar da jinin, amma ina, sai da cikin ya zube gaba ɗaya, da ƙyar suka samu suka shawo kan matsalar. Amma ciki kam ya zube. Sai da aka yi ƙarin jini da ruwa gaba ɗaya ta rame ta fita a hayyacinta. Alhamdulillah, Alhassan kuwa jiki ya yi sauƙi inda a yau ne kuma aka sallamo shi. Duka 'yan aikinsa da manyan mutane hatta shugaban ƙasa sai da ya zo ganin shi, amma ban da Mina. A yau aka sallamo su kuma a yau suka taso. Dan takanas shugaban ƙasa ya ba da jirgi aka taho da su. Masha Allah, idan ka ga Alhassan kamar ba majinyaci ba, ya yi kyau ya yi fresh, kawai dai ramar da ya ne za ka tabbatar da cewa ya yi jinya. A Indo sai da ta yi kwana 2 Husaina ke kula da ita, a nan su ma Idrisa ya sallamo ta da gidan Hajiya suka nufo, wanda ya yi daidai da shigowar motocin da suka je tarbo su Hajiya da Alhassan. Idrisa ne ke jan motar, bayan motocinsu Alhassan sun gama shiga shi ma ya danno kai motarsa gidan. Idrisa na murmushin jin daɗi suka fito har da Indo wacce duk ta rame da Husaina. Hajiya ma fitowa suka yi ita da Alhassan kusan a tare duk suka fito. Duk yadda Indo ta kai ga ramewa bai hana Alhassan gane ta ba, sai ya ji duk ba daɗi ganin ta a haka, nan da ka gani ka san ba ta da lafiya. Saurin kawar da fuskarsa ya yi sakamakon tunawa da ya yi yanzu fa ita matar wani ce. Juyawa ta yi tare da fakar idanun mutane ya yi saurin goge 'yar ƙwallon da ta zubo mishi. Idrisa ne ya je ya rungume Alhassan ya ce, "Gaskiya kun yi mana surprise, ya jikin?" "Alhamdulillah," Alhassan ya ce tare da sakin Idrisa ya kalli Hajiya ya ce, "Mom, zan je ɓangare na na huta." To Hajiya ta ce, shi ko ya ce hakan ne sam baya son yana ganin a Indo. Dan idan yana ganin ta wani son ta ne yake ƙara fuskar shi. Hajiya ce ta ƙura ma Indo idanu tare da jan su ita da Husaina suka yi ɓangaren su. Idrisa kam na biye da su. Halisa ce ke gidan wacce har yanzu take zaune miji ya ƙi sakinta kuma ya ƙi zuwa. Dan Kalisa ita tana gidan Idrisa yanzu haka ma can ta koma da zama saboda kunyar cikin da ta yi. Idan ta zauna kusa da Hajiya ƙara mata damuwa take. Yayin da har yanzu ta kasa faɗin waye ya yi mata shi. Bayan sun shiga sun zauna a falo, Rabi'u Daudu wanda ya dawo daga hutu ya kawo musu jus da abinci ya ci. Yana ta murna sannan ya tashi domin komawa kicin. Hajiya ce ta yi gyaran murya ta ce, "Aisha, me ya faru kika koma haka, ina mijin naki?" Kecewa da kuka a Indo ta yi nan ta fara ba Hajiya labarin abin da ya faru tun da aka kai ta tana amarya da yanda Bashir ya so juya mata mahaifa, har dukan da ya mata da kuma sakin da ya mata tare da sharrin zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai suke nanatawa dukansu. Kowanne sai da ya zubar da ƙwalla Hajiya ta ce, "Allah na gode ma da ka bani ikon cinye wannan jarabawar da take faɗawa a kan yarana. Sharrin zina ai ba ƙaramin abu ba ne." Idris ya ce, "Mom, wallahi sai na ja ɗan iskan nan sai mun yi shari'a da shi." Momi ce ta ce, "A'a, kar ka yi haka, ka bar shi da Allah, shi ya yi wa kanshi kuma kanshi ya cuta."
Ba mu ba. Allah ya sa hakan shi ya fi alheri. Aisha, ki je wancan ɗakin ku dinga zama ke da Halisa. Tunda yanzu kamar mai jego kike, sai ana kula da ki. Nan ta ce Husaina ta kama ta ta kai ta gata nan zuwa, bari ta sa a canja mata a sa mata ruwan zafi. Rai a matuƙar ɓace ya juya ɗakin shi yana huci. Duk abin da ya faru da Indo Alhassan ya ji, domin kuwa mantuwa ya yi da jakar a jakar Hajiya, shi ne ya zo ya ɗauka. Zai shigo ne ya ji abin da Indo ke faɗa, shi ne ya tsaya ya ji komai. Wayarsa ya ɗauka ya kira Idrisa ya ce ya zo ɗakinsa za su yi magana. Tashi Idrisa ya yi ya nufo ɗakin nashi. Alhassan ya ɗaga kai ya dubi Idrisa da ya shigo, shi kansa Idrisa sai da gabansa ya faɗi da don daga gani ka san ranshi ya ɓaci. Ɗan uwana, lafiya na ganka haka Idrisa? Ina ne gidan wannan ɗan iskan da ya dake ta? Ko da ya ce haka Idrisa ya gano cewar lallai Alhassan ya ji komai. Zama Idrisa ya dafa ɗan uwan nashi ya ce, "Yaya, ka yi haƙuri ka bar zancen tunda ka ji abin da mom ta ce. Don ko ni nan kafin na fito daga gidan sai da na bubbuge ɗan iska. Ka yi haƙuri mu bi umarnin mahaifiyarmu please." Sauke ajiyar zuciya Alhassan ya ce shi kenan. Dafa shi Idrisa ya ce, "Ɗan uwa, ka kwanta ka huta, bara na tafi wajen aiki." Lumshe idanu Alhassan ya yi tare da kaɗa kai. Tunda Idrisa ya fita zuciyar Alhassan zafi kawai take masa. Duk ji yake ba daɗi. Ji yake kamar shi aka yi wa wannan wulaƙancin ba a Indo ba. Bayan sati 2, duk wata kulawa da ta dace Hajiya tana ba Indo, tana kula da ita tamkar mai jego. Sannan duk wani gyara tana mata, tuna Indo ta dawo yadda take, ta warware ta cika ta yi fresh da ita. Sam ta fidda damuwa daga ranta don dama zama a gidan Bashir tamkar cikin ƙaya take. Yanzu kuwa da suka rabu daidai take jin kanta. Abu guda ne idan ta tuna yake mata ciwo, shine yaudarar da Bashir ya yi mata da kuma sharrin zina da ya haɗa mata da shi. A wannan lokacin kuma tuni Bashir ya fara raina kanshi, domin kuwa ya saba da cin abincin A'indo, ya saba da shiga cikin kogin zumarta mai daɗi. Ya saba da adonta da yadda take gyara masa gida ya yi ta ƙamshi. Ga shi idan suna tare wallahi wani bala'in daɗi ne yake rufe shi. A yanzu Alhassan kuma yana tare da Halisa zaune, idan ya gan su zaune ita da Indo sai ya zo shi ma ya zauna. To daga Indo ta ga haka sai ta tashi ta bar wajen, abun baya masa daɗi, haƙuri kawai yake. Yau ma kamar kullum ya zo ya zauna a falo suna hira ita da Halisa. Halisa ta tashi don ɗaukan wayarta a ɗaki za ta yi waya, ita ma Indo tashi ta yi za ta bar wajen. Sai jin muryar Alhassan ta yi ya ce, "Haba Hassana, ko ba komai ai ni matsayin yaya nake a wajenki. Me yasa kullum idan na zo kike tashi daga wurin kina ƙyamata tamkar kin ga wani kashi?" Saboda ban ga abin da zan tsaya na yi ma ba ne, me zan maka idan na tsaya? Ka ga malam, ba ni da wata alaƙa da kai, don haka ka shafa min lafiya. Haba Hassana, me yasa kin kasa yafe min laifin da na miki? Kar ki manta Allah mu ma muna yi mishi laifi kuma yana yafe mana. Balle mu kuma 'yan adam. Wallahi Hassana, na yarda zan ɗauki ƙaddara a duk yadda ta zo min, amma ba zan iya haƙurin fushinki a tare da ni ba. Hassana, Allah ya nuna min ishara tun daga matar da na aura yanzu zuwa ga ƙannena ga wannan accident ɗin da na yi, don haƙƙinki ne yake ɗawainiya da ni. Ki wa girman Allah ki yafe min. Laifuffukan da na yi miki a baya kawai za ki yafe min. Wallahi Allah Hassana, tun daga gare ki na daina wulaƙanta duk wata ‘ya mace. Ki taimaki rayuwata ki yafe min. Ko kallon shi ba ta yi ba ta buga tsaki ta bar wajen, don ita yanzu ƙara jin tsanar maza ma ta yi. Duk da a yanzu ba ta ma Alhassan ƙiyayyar da take masa a da.
Amma ba ta son ba shi fuska har wani shaƙuwa ya shiga tsakaninsu, hakan ya sa ta ƙi ba shi fuska. A nan ta bar Alhassan kansa na sara mishi, ya rasa yadda zai yi da rayuwar shi. Ashe haka ciwon so yake, shi kam ya ji bala'i. Fata ma yake da ma bai zo duniyan nan ba da wannan ciwon da yake ɗawainiya da shi. Alhassan sha'awa kam ta yi bala'in yi mishi yawa, amma bai san yadda zai yi ba. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Haka a ce kana da mata amma sam da kai da wanda bai da ita duk ɗaya. Shi kam dole ya nemi daɗi, ya gaji da wannan auren. Tashi ya jikinsa a matuƙar sanye ya bar falon, ɗakin shi ya nufa ya ɗauki wayarsa. Lambar Mina ya lalubo ya kira, ɗaya biyu ta ɗauka. Tana ɗauka babu ko sallama ta ce, "Ya aka yi?" Rai a ɓace Alhassan ya ce, "Idan kin ga dama ki dawo Najeriya don na gaji da rainin hankalinki, idan kuma can za ki zauna to zan turo miki da takardar sakinki." Yana gama faɗar haka ne ya kashe wayar shi. Mina kuwa jin kiran Alhassan ya sa ta fara tunanin tattara kayanta saboda har yanzu tana son mijinta. Don haka ta fara tunanin cirar tiket na jirgi ta zo Nijar, amma ba ta tunanin za ta iya wani zama a Nijar. Yau ma kamar kullum a Indo tana zaune, shi ma Alhassan yana zaune yana karanta jarida. Yau dai a Indo ba ta tashi ba. Wata ƙawar Halisa ce tun suna yara wadda kusan a tare suka yi aure da Halisa, sai dai ita aurenta shekara 2 ta yi suka rabu da mijin. Dama ba son shi take ba, auren haɗi ne. Can dama Alhassan take mugun so, don har kwana asibiti ta yi saboda son shi. A yanzu haka da ta zo suna yawan waya da Halisa, take ce mata ita ma ta zo gida kuma ta ji labarin Alhassan shi ma ya zo, shi ne yau ta ɗau wanka cikin riga da siket na atamfa, ɗinkin ya yi mata kyau. Dama Farida fara ce, tana da kyanta sosai kuma diri ma tana da shi sosai. Salama ta yi a falon, da gudu Halisa ta taho tana murna ta tarbi Farida, suka rungume juna nan suka fara yaushe rabo. Alhassan ya aje jarida yana ɗan murmushi ganin Farida. Don cikin ƙawayen Halisa ita ya fi sakewa da ita har suna magana. Kawai dai ta ɓullo masa da zancen son shi take ya sa ya daina kula ta. Amma yanzu da yake ta yi aure sai yake ganin ai komai ya wuce. Ƙarasowa suka yi suka zauna, Farida sai murmushi ta yi jin daɗin ganin Alhassan. Take ta ji wani son shi ya daɗa ninkuwa a zuciyarta, ta ce, "Yaya, ina wuni, ya bayan rabuwa kuma?" Murmushinsa mai tsada ya sakar mata wanda kusan sumar da ita ya ce, "Lafiya lau Farida, kun ɓace kun yi wuyar gani, ya mijin naki, kuna lafiya ko?" Halisa ce ta yi saurin katse shi. Ta ce, "La ai yanzu kai kallon matar aure kake mata, ai Farida shekara 2 kenan da rabuwarta da mijinta. Sai dai in kai ne za ka maye gurbi." Halisa ta faɗa, daman ta saba tsokanarsu. Rufe fuska Farida ta yi wai ta ji kunya, yayin da shi kuma Alhassan ya ba wa Halisa harara. Wani irin abu a Indo ta ji ya dake ta lokacin da ta ji an ce wai Farida da Alhassan. Kasa controlling ɗin kanta ta yi ta tashi ta bar wajen rai a matuƙar ɓace. Wanda duk gurin banda Farida, yayin da Alhassan da Halisa suka haɗa idanu suka yi murmushi, su kam sun gane nufin wannan abun. Nan Farida suka yi ta hira yayin da Indo ta kasa zaman ɗakin. Sai wajen yamma Farida ta shirya komawa gida daidai shigowar A'indo, shi Alhassan bai ma yi niyyar fita ba, amma ganin A'indo ya ce, "Oh, bari na kai ki Farida." Murmushin jin daɗi Farida ta yi tare da yin fari da idanu, dama abin da take so kenan.
Please zan je nima idan za ka kai ta, ina son zan ɗan sha ice cream. Gaba ɗaya daga Hajiya da ta fito su yi sallama da Farida, abin ya yi bala'in ba su mamaki yadda Indo ta tsani Alasan. A ce yau wai ita ce da bakinta take cewar za ta je wuri ɗaya da Alasan, wanda ga dukkan alamu ya nuna kishi take. Murmushi Alasan ya ce, "Ba damuwa, je ki sa hijabi sai mu tafi." Fitowa A'indo ta yi tana jin haushin kanta tare da mamakin kanta, ta ya ma aka yi ta kasa controlling ɗin kanta. Kai amma ta riga ta kwafsa, to wai ma me yasa ta yi haka? Ita ba son shi take ba, don me za ta ji ba daɗi don yana magana da wata? Alasan kuwa ko da ya isa ɗakin shi wani irin daɗi ya ji a ransa, wanda har sai da ya taka rawar sojoji. Can ya tsaya ya ɗauki key ya fito, kusa a tare suka fito shi da A'indo. Sai fuskarta ta ƙara tamkewa kamar ba ita ba. Shi kam dariyarsa yake sha a cikin zuciyar shi. Farida kam tana can ta cika, domin kuwa bata so A'indo ta ce za ta biyo su ba. Ta so daga ita sai shi ne, wataƙila yanzu a karo na biyu ya karɓi soyayyarta don ta ga alamu, amma wani irin haushin A'indo take ji da tsanarta. Ko wace ce ita oho. Ko da suka dawo falon, Hajiya ta ba Farida turarurruka da kayan kwalliya, ta yi godiya ta tafi. Halisa ta so ta bi su amma Alasan ya ɓalla mata harara, shi ya sa ta yi shiru. Tafiya suka yi shi yana gaba har suka iso motar da zai shiga, ya buɗe ya shiga. Ganin alamun Farida za ta shiga gidan gaba, da sauri A'indo ta riga ta tana ɗan murmushi. Kallon A'indo Farida ta yi, ta kalli Alasan ta ce, "Ya Alasan, wai wannan wace ce? Cewa nake ni za ka kai, amma ya na ga wannan kamar ba ta so tana wani shisshigi." Murmushi Alasan ya ce, "Kar ki damu Farida, ki shiga gidan gaba, wannan ƙanwata ce." Haba Alasan, ya haka? Kar ka manta fa kusan na san duk wani naka, kuma wannan ba ta ma yi kama da family ɗinku ba. A'indo za ta yi magana da ranta ya yi bala'in ɓaci, sai Alasan ya riga ta ya ce, "Kin ga Farida, ni ne fa na ce zan kai ki. So me kuma na wani tambaye-tambaye? Idan ba za ki ba ki faɗa min na yi ficewata." Yana gama faɗa ransa a ɓace, sanin da ta yi masa zai iya yin fiye da haka ma, don haka ta haƙura ta shiga gidan baya. Nan ya fara tuƙi suka fita daga cikin gidan. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna A'indo, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta wallafa. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.